Na farko abin da zan fara da shi, kamar yadda na ce lacca mai taken sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, wato a kashi na 19, wanda na ce Sidra ko Pi su ta wato gasarsu, mu kuma mu samu abin da muke fata. Abin da ya sa ne wannan lacca shine, a duk da dai kamar yadda muka buɗe gida, wato ɗan uwa daga ciki kita ya ce su ta gasa, mu kuma mu samu kuɗi, mu samu kuɗi. Ita shine magana ai. Akwai abin da mutane ba su gane ba akan abin da ya shafi siyasar duniya kanta. Ita siyasar duniya kanta, wato duk duniya, in dai kana so ɗan uwanka ya yi abin da ake so, wani lokacin sai an samu kishiya. Yanzu misali kai kana mulki ko kuma kana neman takawa, ba wani abokin karawa, wannan kai kanka za ka ganka ga kanan kawai. In kai ne mai nasara, to ya aka ka zama mai nasara? Baka da abokin takawa, baka da abokin karawa, baka zama mai nasara ba. Sai kana da abokin karawa, wani abun zaka zage ka yi shi. Yanzu kuna ganin yadda Sidra suke ta verifying ɗin mutane na hauka. Sun ce shi wancan Alfaru ya ce ai P2P ba wai an cire shi ba ne, to kuma ta bayan gida an cire P2P ɗin ne. Amma dai Allahu alamu, ta bayan gida an cire P2P ɗin ne. Me yasa? Saboda waɗannan, kamar yadda muke gaya muku, waɗannan makiran Yahudawa ɗin, ta ina zaka iya yaƙar su? Shi yasa kullum in ka dai lata zan ce muku yaƙi ɗan zamba ne. Hauka ce kawai a zo a ta haɗa mutane faɗa, su da nan ku zo nan, a zo nan ƴan uwa an haɗu a soyayya, a zo a ta tashin tashina, ana yaƙar juna, ana faɗa. Kai me naka? Ka je kai ka jira su je su ta gasa su ka samu kuɗinka. Ah, wato ina ƙara ba da kwatance da wancan magana na wato shi malam Ɗangaya. Eh, ta shi fa duk project ɗin da ya bashi kuɗi shi shine nashi. Ah, ka san dai in dai batun sanin addinin ne, alhamdulillah, malam Ɗangaya an sani. Ka gani? To da haka lallai mutane fashewar Sidra. To ina gaya muku kamar yadda muke fata, wato daga nan da zuwa azumi, zuwa cikin azumi, zuwa dai abin da Allah ta'ala ya yi, wa ma tasha'una illa insha Allah bil alamin. To a nan dai duk da malam Mujaji ya yi tawassali, to mu da tawassalin mu dama ai kullum bai wuce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi wallahi Allah shine masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi. Kai malam, baka isa ka gane Allah da Annabi ba, wallahi baka isa ba. Eh, sai dai ka san ka dan lakanci abin da ka lakanta, kai ka koma gefe kai shiru, kai ta fata alheri, ka tashi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ah, to me zaka yi? Me zaka yi wanda ya wuce wannan? Ta haka yanda zaka gane siyasar duniya, wato maimakon yan uwa su fahimci ma cewa zuwan Sidra ya zo ya ba da wato wata dama da su kansu Pi za su yi abin da ya kamata, sai aka fake kawai da faɗa, shikenan wancan ya tsine wa wancan, wancan ya fito a zagi wancan, haka kawai saboda rashin mutunci. Kuma wannan rashin mutunci ne da hauka. Wani ya zo ɗauki, ai mu mun ɗauki su, mun ɗauki ɓarin Sidra. To misali ka yi Sidra, wancan ya yi Sidra, wancan ya yi Sidra, me naka nan ɗaukar ɓangaranci? Ai baka ba wani ɗaukar ɓangaranci. Ka yi, na yi, wancan ya yi. To me na wani faɗa tsakaninmu? Ba wani faɗa tsakaninmu, ba wani faɗa. To wasu ne, ka san wani lokacin in mutum yana da wata manufa a ransa, misali sai iya kai baka da ita, to in wani yana da wata manufa a ransa, shikenan sai ya fito wannan, sai ya fake da wannan, sai a ta yaƙar juna. Yanzu da ba na musulunci ba ne, to sai a zo a fake da ai na musulunci ne, sai a zo a fake a ta suka juna. Kuma wai kai fa musulmin nan ne, in ka zo ka ce a'a, sai kuma a ce maka a'a, sai za ta ai baka kishin musulunci, shikenan malam. To ana ganin dai wato ta da hazo ya mutsa hazo da ake ta yi tsakanin yan uwa. In wancan ya ce kaza, sai a zo a ce masa baya kaza wancan. Mu kuma gaba ɗaya abin da muke fata shine a samu maslaha ya zama waje ɗaya. Amma wannan ɓangarancin haukan banza ce wallahi. Saboda mun yi akan na ga muku abin da yasa an yi wannan bangarancin akan abin da ya shafi Satoshi. Mu da yawan mu yan muna mining din Pi Network, muka koma Satoshi. Ai waɗanda suke mining din Satoshi suka ta suka, suna zagin mu, mu Pi ne muka riƙe kaza kaza. Daga ƙarshe muka dawo muka riƙe Satoshi kanshi. To shi kuma Sidra dama alhamdulillah tun tale tale dama. Dan wallahi na gaya muku a wancan lokaci akwai wanda ya ce mun yana da Sidra 100 wajen 700. Ya ce kuma wallahi a baki na ji Sidra. To haka mala da mujaji zaka ji a bakin shi aka ji Sidra, haka wancan, haka wancan, haka wancan. To da yawan waɗannan haka ake fama. Yanzu ba goya a malam wato Sa'idu Ahmad Shekafa, ai duk abin da mutum yayi na heri ya faɗa alherinsa. To Sa'idu Ahmad Sheka yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tallata Sidra, wallahi tallahi, ko ka sani ko baka sani ba, ni na sani. To alherin mutum ya zo a faɗa, heri kuma dama wancan kuma dai. Mu mutum duk abin da yayi, in dai yayi alheri, to fa sai mun faɗa.
In ko yayi sharri nan ma mun faɗa, ba abin da ya shafe mu. Yawa. Haka zalika a ƙasar Hausa akwai masu ba da update da yawa wallahi, wanda gudunmawa da gaske suke ba da ƙoƙarin su akan Sidra, amma suna da kurakurai. Akwai kurakurai. To matsalar ni yanzu zan iya kuskure a cewa shikenan ba za a faɗi kuskure na ba. Wa ce maka to? A'a, yin in yi kuskure na ka faɗa a faɗa ɗin shine zan iya gyarawa ma. Da haka a gurguje, wannan sabuwar ƙasa wasu sabon tarihin, Allah ta'ala ya yarda, kamar da muke faɗa kullum, a faman mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi za ta maimaitu. Kuma ni ko ka yarda da magana ta ko ka yarda da magana ta, kai ma kana tafiya kan magana ta ta sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi, kai ma kan magana ta kake tafiya. In yau su dawa ya zo ya ba mutane mahaukatan kuɗi, sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi. In ba ya zo ya sake mutane kuɗi, sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi. Abeb ya zo ya ba mutane kuɗi, sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi. Wanda bai taɓa samun 100,000 ba ya samu miliyan 1, wani ya samu 500,000, sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi. To mu taken laccan mu a bayyane yake. Duk abin da yau su dawa yau in dala miliyan 100 ya bayar, misali ba nake baku ba, to sabon ƙasa wasu sabon tarihi. Duk kuma abin da za ka yi da shi, sabon ƙasa wasu sabon tarihi. To da baka da kokobo baka, in aka ce cewa miliyan 1 haɗa ka da aiki, to sabon ƙasa wasu sabon tarihi. Yanzu ko za ka iya cewa kaza, to sabon ƙasa wasu sabon tarihi. Shikenan fa magana. Eh, mu laccan mu tafiya take da kafarta, kuma tana tafiya da zamanin ne, yanda takenta yake haka take tafiya. To da haka tsakanin mu wato al'ummar ƙasa Hausa ba wani zancen wancan ya jefa wancan magana wancan, a'a. Ɗinkewa kai kuma abin duk wanda ya kawo abokan nan ba wani abu ba ne ba. Pi Network shi ya haɗa kan mutanen, kuma sai ya zamana an zo kuma sai ya raba. Maimakon mu da suka zo duka mu ba su can sai su ta gasar su. Wannan na addini ne, ka yi kishin kayanka. Alhamdulillah, ka riƙe abinka ka yi kishin kayanka. Su ko waɗancan ba su dukkan ka haɗa ka bar su ta gasar su. Ah, to kai me naka? Bar ka ji, ko siyasa ne in kuka lura, a lokacin da aka zo ana takara, a lokacin da aka zo ana siyasa, wancan zai zo ya buga maka magana mai daɗi, wancan in ya zo ya ba da 100,000, sai ga wancan in ya zo ya ba da 200,000. Saboda me yasa? Saboda wai ya burge ya nuna shi ne gwani. To wannan gaba ɗaya siyasar duniya ne. Tun daga kan Pi, Sidra, gaba ɗayan su siyasar duniya ne. Sidra dai na farko sun ankara, in suka bari waɗannan mutanen Yahudawa nan suka tafiyar da Pi kai tsaye aka tafiyar, to akwai matsala fa a duniya. Akwai fa matsala. To su kuma Pi sun yi target ɗinsu, bi ma'ana su zo su tafiyar da duniya. Su tafiyar da duniya. A yanzu babu wani tsari da suka kawo na a cutar da wani, Pi kenan, ba wani tsari da suka kawo na a cutar da wani. To amma ba mu san gaba me za ta haifar ba, wace illa ce gaban za ta haifar. Saboda duk yadda kake tunani, Yahudawa suna da makirci na fita hankali, kuma wato babu kabilanci a tafiyar Pi Network, babu kabilanci, babu sa kabilanci. To amma fa a yanzu ne suka ce maka haka, sun ba kowa yancin shi, a yanzu ne suka ce maka haka. Nan gaba ba mu san me zai haifar ba, za a samu wannan ko ba za a samu ba, oho. Da haka magana gaskiya, gasa ku ba su shiga gasar su, kai dai ka yi kishin su da na addini ne. Amma me zan gaya maka abu na gaba, ka riƙe kai kuɗi kake nema, ba abin da ya shafe ka. Duk wanda zai baka kuɗi ya rage nashi kawai. Dan ubansa da abin da ma zai je yi, kai dai ba kuɗi ya baka kuɗin ka taimaki al'umma. Kai wai me ma matsalar mu ne a space ɗin ba? Matsalar mu fa a space ɗin nan shine ya za a yi mu samu abin da za mu rufa wa kan masu, mu rufa wa addinin mu, mu taimaki ƙasar mu, mu taimaki ƴan uwan mu baki ɗaya. Shine fa kadai abin da ke kawo mu space ɗin nan. To kai me naka na wani dan na wani zaɓaɓɓen ɓangaranci? Kun san Allah da Sidra da Pi da Aza project, ni in dai za su ban kuɗi ni duka nawa ne, ba abin da ya shafan kai. Saboda yanzu misali za iya yiwuwa ICE misali, duk da sun ci mutuncin mutane matsiyata. To misali za ta iya yiwuwa ICE misali sai in samu miliyan 1 ko miliyan 2 a wajensu ko miliyan 3 a wajensu misali. Misali nake, kafin in Allah za ta iya yiwuwa wataƙila ba zai wuce in ci miliyan 1 a cikin kuɗin ba. Wataƙila miliyan 2 nan da rabar da su zan yi. To kaga me yana in na ce sai su, sai su, to in suka ƙare kuma in yaya? In yi yaya? Shi yasa nake ga mutane yana da kyau ku ɓata da basirar ku, ku yi mining daban-daban. Kar ka je ka liƙe wa mining ɗaya malam. In ka je ka miƙe wa malam mining ɗaya, kai za ka yi kanka illa. To Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, sai wani ibtila'i ya faɗa wa wani account ɗinka. Yanzu misali ka kaddara wanda suka yi ICE mutum ɗaya ya zamana kawai kai ba wani project da kai sai ICE. Yanzu in ICE ɗin yau ya zo suka ƙone ma account, ko kuma misali aka samu akasi akan account ɗinka, tunda wasu suna saukewa, suka sauke wajen dawowa su ta bala'i ki dawowa ma. To yanzu misali ya kawai suke kanka a irin wannan, da Allah da Annabi, abin da Abinda za mu tambayi mutane, in kawai suke ka irin wannan kuma ICE kaɗai kai, to kai ya za ka yi? Ya za ka yi? Ai ka shiga uku. Da haka mutanen da za su liƙe su ce su kaɗai sai Pi kaɗai za su yi, sun cuci kansu. Mutanen da za su liƙe su ce su sai Sidra kaɗai za su yi, sun cuci kansu. Yawwa, saboda ita harkar nema, wallahi ko yi sani cewa wa mata sha'una illa insha Allah bil alamina. Shi Allah shi yake kasaita shi da isa shi. Duk yanda zaka fito ka zagi wani ko ka kumbura bakin ko ka haka kawai, wa kai ka? Wa kai? Kai dan uwana ne, ni dan uwanka ne a musulunci. Wani mata iya yiwa dan uwana ne a cikin soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wa kai ni? Me haɗan da kai ni? Allah ya haɗan da kai cikin soyayya annabi, ko kuma Allah ya haɗan da kai menene? In ma kai ba musulmi ba ne, Allah ya haɗan da kai ta wannan sabga aje a tafi a haka. Ka gani? To me na wani, me na me na kana wani mi tsami ta wani ta cika ce. Malam, mu fito mu nemi kuɗi kawai. Saboda abin da yasa wannan tashi ta yana sai ka manta, mutane sun ma manta ma me ma ya kawo su ma space din. An dawo kawai faɗa akan wani project, sai wannan ya makale wancan project ya ce shine nashi wancan. Yanzu akwai waɗanda har yanzu sun makale wa Pi, sun ce su Pi ne kadai. Akwai wanda sun makale wa Sidra, sun ce shi shi kadai. To ni yanzu nan wanda yake magana, wato ni sarkin yaƙi ni da kuke gani, ni a fanni na ni fa kowanne na wani. Ni in dai zai ban kuɗi, saboda wannan kuɗin in ya ban zan je in Allah ya yarda, ba alfahari ba faɗa ba komai. A'a, in kaga na ɗauki kuɗi na ba wa ne, to Allah ne mun umarni shi na bashi. Bi ma'ana yana nan a rubuce dama dole sai na bashi. Ba ina yi ba ne ko in ba wani dan wai in samu lada, a'a, ina yi ne domin isar da umarnin Allah. Shikenan kawai. Wanda yake dan ya samu lada shine zai yi riya ya zubar da ladarsa. Kai kuma da kake dama yadda Allah kawai kake nema, ba ruwanka da wani zancen wai a'a kai kai dan lada, a'a, ba abin da ya shafe ka da wannan. Zaka yanzu misali wannan project din, misali su dawa ya zo ya ban kuɗi, sun ɗauka na jan taimakiwa ne, shikenan shi ma Pi sai zo ya ban kuɗi, sai na ƙara a taimakon da na yi wa ne, sai kuma na ƙara faɗaɗa taimako na. Sai wancan project ɗin, misali, duk da dai ai ya tafi, amma kaddara misali irin Ezra Koina, shi ma sai zo ban kuɗi, irin abin nan, me ya sunan shi, ga su nan dai barkatai da yawa sun zo suka zo suka ban kuɗi. To misali shikenan, daga zaran fa wannan yana ban kuɗi, wancan yana ban, wancan yana ban, zan faɗaɗa taimako na ne. To amma mutanen mu sai toshewar basira ya same su, su kawai sun doge a waje ɗaya, in Pi Pi, in su dawa su dawa. Waye wa kai ne yin wannan abin? Waye kai ne yin wannan abin? Dan Allah dan da wa kai ne haka kawai. Yanzu misali, ina misali haƙuri, ina misali da Republic. Yanzu Republic misali na samu kuɗi misali wajen 100,000 ko 150,000 ko abin da ya samu misali, dagewa da na yi in je in yi following, in yi posting, in yi follow back, in yi liking, yasa suka tara mun point da sauransu, da kuma wanda suka yi da sauransu. To yanzu misali a iya wannan mutanen da suka ci wani abu suna da yawa. To yanzu in dogewa ne na ce sai Pi, ko kuma na doge iya waje ɗaya sai Pi kaɗai, ko kuma a iya Sidra, ko kuma Eza yana kaɗai, ko wani project shi kaɗai kawai na doge, ina zan samu wannan? Ina zan samu wannan kafin su waɗannan su fashe ɗin fa? Ka gani yanzu haka fa kafin su fashe ne na samu wannan. Haka mutane suna ƙwara kansu. In za ku je ku faɗaɗa sana'a, sana'a ce wannan, sana'a ce wannan. In za ku faɗaɗa sana'a ku, ku nemi kuɗi ku faɗaɗa. In ba za ka faɗaɗa sana'a ka ta rage waje ɗayan ka ya rage naka. Amma dai abin da muke ga mutane, duk inda yau ni na sani, duk inda yau Sidra ya zo ya ba mutane abin da ake fata, to da yawa ma wasu ma san ma daina mining ɗin. Wala wasu daina mining ɗin. To ni dai abu ɗaya na sani, yau in Sidra ya zo ya ban kuɗi masu yawa, ni a ɓangare na, ni abin da zan yi, ba project ɗin da zai zo misali ya ce zai wahala da ni. In na ga a mining fa ba zan daina ba, saboda sana'a na ɗauke shi, kamar na sha faɗa, mu sana'a muka ɗauke shi. A ba zan daina ba. Yawa, to amma ka taɓa mutumin da ya zo ce ya daina sana'a shi, kana da sana'a kawai sai ka zo ka ce ka daina, kai ka zo ka koma da dan wata tun da yake neman kuɗi bai koma ya ce na daina neman kuɗi ba. Duk kuɗin da yake da shi yau har ya mutu in dai zai daina sana'a, wallahi in zai daina wannan kasuwancin har ya mutu ba zai cinye kuɗin shi ba, har ya mutu. Amma ka ga daina sana'a ne, to wa kai ni? To shi da yake ta tarawa ma kawai, kai kuma da kake da zuciyar da zaka taimaki mutane, wa ya kai ka dogewa ka ce a'a ni ba zan daina mining ba, amma mining ko ba zai wahalar da ni ba. Duk mining din da na ga zai zo ya bani ya bata min lokaci ko ya wahalar da ni, zan yi ƙwallo da shi. To da abin da yasa yanzu muke ta wannan kalulai, mu kama wancan ya ba mu kuɗi, mu kama wancan yau, saboda menene? Ka samu dai a ci gaba da yin abin da za a yi, waɗanda za ka ɗan samu abu ka ɗan ba wani, ko ka kakka yadda ka samu kuɗi ka ci kai kaɗai, kakka yadda ka samu kuɗi ka ci kai kaɗai. To fatan fa kenan. To in ba wannan ba, me wasu project za su zo su ta maka wulakanci?
Wallahi in ba dan wannan ba, ba yanda za a yi wasu project din su zo su ta maka wulakanci, kuma kana ji kana gani, kuma ka ƙyale su, kuma ka ci gaba da. Yanzu ICE ɗin nan, irin iskancin da suka mana, kai kana tunanin inda wani project din, kai a zatonka za mu yadda mu ci gaba da biye musu ne dan uwansu? Misali, ka kaddara Sidra ya fashe, kai yanzu a tunaninka Sidra ya fashe, za mu zo mu ci gaba da biye musu ne su ta wulaƙanta mu suna mana iskanci? Ta wannan kullum nake son mutane su gane, in ka ɗauki sana'a, to ka ɗauki sana'a kawai, ka yi sana'a ka ba ruwanka. Yanzu dai ga yanzu a taƙaice dai zan koma kan magana na, wato muna taya murna ga waɗanda wato suka yi passing wato P2P, ko kuma aka masa verifying na account ɗinsu na wato ainihin wato shi Sidra. Kuma Sidra, duk wanda ya kwantar da hankalinsa, za su ci gaba da verifying ɗin mutane in Allah ta'ala ya yarda. Za su ci gaba da wannan yaƙi ne na bayan fage. Maimakon su fito su ce a'a, sun janye P2P kai tsaye, sun ƙi. Me yasa suka ƙi? Saboda makircin waɗancan matsiyatan, ko kuma kada duniya ta kalle su a ko sun gaza ko sun kasa. So da mutane ba su gane ba ma, za a iya kallon su cewa a irin sun gaza ne, su kuma sauƙi suka kawo al'umman su. Amma menene, za a iya kallon su a mazaunin waɗanda suka kasa yin P2P, sun ɗauko kamar aikin ko ya fi ƙarfin su, kuma kan cana su kuma suna hango menene zai zama masu sauƙi. So dama har kullum kamar da suka danganta addini nan da wato suka danganta project nan da addini, to har kullum shi fa addini mai sauƙi ne. Na taɓa faɗa lacca ta mana da mujaji ya taɓa maimaita abin da na faɗa lacca ta. Ka gani inda nake cewa in ka ga mutum ya zo yayi wani abu, abin da in ya danganta abin shi da addini, ya zo yayi abin da saɓanin addini, to wannan son zuciyar shi ne, ba addinin yayi ba. In addini ne, ƙarya ne, addini bai yaudara. Wallahi addinin musulunci bai yaudara, ƙarya ne. Duk abin da zai maka santa ne, bai yaudara, bai ƙarya, kuma duk bai da wasu waɗannan. Hasali ma dokoki ne a musulunci kakka yi su. Ka gani, da haka yau duk wanda ya zo yayi wani tsari wanda ba na addini ba, to ya kauce wa addini, wannan kuma can ta matse masa. Kakka kalli addini, ka kalle shi wannan kuskura, amma addini bai karantar da wannan ba. Da haka Sidra kuma da kuke gani, duk yanda ake faɗa wai Larabawa suna da kuɗi waye, duk suna da shi, duk suna da shi. Kuma ni da kuke gani har yau na yadda, wallahi ina da gamsuwa kuma na yadda Sidra ko nawa zai iya zuwa, ko nawa zai iya zuwa. Misali an yi launching ɗinsa yau, misali ka kaddara ka yi launching ɗin project a wasu daloli da kai baka tsammani, sai aka yi launching ɗinsa haka. A lokacin da aka yi launching ɗinsa ya fito kasuwa a haka yayi ko duniya ta gani ai ko, to magana ta ƙare. Daga zaran wannan kuma za a iya danna mai liquidity in dala 1,000,000 ne ya kai. To matsalar abin da yasa ake ta tashin tashina, dama ba a bambanta abin. Yanzu misali project ka yi launching ɗinsa a kaza, to da zaran ka yi launching ɗinsa zai iya ta hawa ko dala miliyan nawa ne zai iya tafiya, ko dala miliyan nawa ne. Ka kaddara yanzu kai launching ɗin project a dala 50, misali kai launching ɗin project a dala 50 ko dala 10, to ka yi launching ɗin wannan, kana yin launching ɗinsa a dala 50 misali, to a cikin mintunan da aka yi launching ɗinsa an ga dama a danna mai liquidity ga farashin da ya fito da shi ya yi ta hawa har adadin abin da suka ƙayyada masa. To project yana da ƙa'idoji. Da haka a gurguje dai, wato Pi Network sun yi updating, kuma na sako su screenshot ɗin updating ɗin da suka yi, wanda sun yi updating ɗin Pi browser ne. Kuma me yasa suka yi updating? Na farko dai su da suna ta wato approval ɗin mutane, suna masu verifying ɗin account ɗinsu. To su kuma Pi me yasa za su tsaya? A cikin ƙungiyar mu ta Pi Arewa akwai wanda wato ya turo tun waɗancan ɗari ɗari da ake ɗauka, aka yi masu KYC, aka masu KYC, to an ƙya tsallakar da su. Shi ma ya zo yana faɗa cikin ƙungiyar, shi ma an tsallakar da shi. Ka ganin ba alfahari ba ne, an tsallakar da shi. Mutane suna ganin yau sai a yau sai ka buɗe su da a yi verifying ɗin account ɗinka a yau ɗin nan. Na samu wani, ina ta kallon wannan challenge ɗin. Shi yasa wato wanda suka ta magana kan Pi ai sun ƙi yi, suna yi wa wasu waɗanda suka shigo ya waye. Kowane project zai iya yin tsarin sai tafi da tsarinsa. Yanzu ba gashi ba, yanzu ba gashi ba, su suna haɗa da kowa ma, yanzu kowa ma yi masa suke yi. Yanzu a nan gida na gashi nan an yi, kowa ma yanzu yi masa suke, ba wani zancen wani an kowa su yau ka buɗe su maka, wanda ya shekara biyun su masa. To duka mu muka wata da hankalinmu, ba wanda za a cutar, ba wanda kowa zai wuce. Mu dai kullum abin da ke so ku gane, an raba kan mutane, an raba kan mutane musulmai da aƙida. Malam da mutane ya yi ɗazu da ya yi lacca, an raba kan mutane da aƙidanci, an raba kan mutane da wannan. To menene wannan raba kan mutane da aka yi? Ɓangaranci. Shi yasa duk wanda kuke gani yake ɗaukar ɓangaranci a wannan sabga, Ko ya ɗauki ɓangaren Pi ko ya ɗauki ɓangaren Sidra, wallahi so yake raba kan al'umma. Ƙarya yake yi, munafiki ne, so yake raba kan al'umma. So da in ba raba kan al'umma ba, ba yanda za mu ɗauki kanmu, ɗauka kanmu ɓangaranci. So da ɓangaranci duk duniya, duk inda ka samu ɓangaranci, wallahi raba kan mutane yake yi. Me yasa na ce raba kan mutane yake yi? Yanzu misali, akwai wanda shi kawai ya doge akan Sidra, akwai wanda shi ya doge akan Pi. To inda zai zama raba kai, in ka zo wanda misali ka kaddara wanda baya, wanda yake yin Pi baya Sidra, in ka zagi Pi to fa za ku tashin tashi na da shi. Wanda yake Sidra, in ka zagi wanda yake Sidra baya Pi, in ka zagi Sidra za ku tashin tashi na da shi. Kaga wannan me ya zama? Rabuwar kai. Wani kuma za ta iya yiwuwa shi duka project din yana yi duka biyu, sai ya zama da kai ka fito, a'a, ka zagi wani daban wanda kuma shi yana jin bai kamata yau an sosa masa. Kaga me ya zama nan? Muna raba kan al'ummar mu da kanmu, wallahi tallahi. Amma fa ku yi nazari da wannan maganar da kyau, raba kan al'ummar mu da kanmu. Ko ba za mu daina wannan ba, za mu samu haɗuwar kanmu ba sai mun koma daɗin. Bi ma'ana ba abin da ya shafe mu. To amma mun zama na raba kan al'ummar mu muke yi da kanmu, da kankin kanmu muke raba kan al'ummar mu. In ba haka ba, me ya kai mu ɗauka wai mu ce ɓangaranci? Ɓangaranci raba kai yake duk duniya, kuma kowa ya san wannan. Da ni da kai, in dai muna son gaskiya, mun san wannan. Ɗaukar wani ɓangare yana raba kan al'umma, raba kan al'umma yake. Yanzu menene? Akwai aƙidu da yawa ga su nan a cikin musulmai ne mu, amma ga wancan, ga wata aƙida, ga wata aƙida, ga wata aƙida. Me ya kawo mana? Dukkan mu mun yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zamana akan aƙida, akan aƙida sai wancan ya tsine maka, akan aƙida sai wancan ya kai ka wuta. Me ya jawo mana wannan? Rabo kai, rabuwan kai ne. Sahabbai suna samun saɓani, amma ba wanda zai zo ya zagi fahimtar wani, wallahi babu shi, ba mai zuwa ya zagi fahimtar wani. Amma mu yanzu ba ruwanka, sai wani ya zo kuma. Kai, Allah ya kyauta. Lallai ina kiran al'ummar ƙasa Hausa da mu kiyaye kanmu da ɗaukar ɓangaranci. Neman kuɗi muka zo a sabgan nan, mu nemi kuɗin mu. Wanda za su yi project ɗin sun dinga gasa kenan, ina gaya muku. Ba Pi yanzu yana ganin Sidra suna ta ba Pi na account ba, yau sun fito sun yi suna ta su ma sun yi update din Pi Browser. Ko shiga ku ga yadda aka yi Pi Browser, yadda aka canza mata launi. Ga ta nan na ɗauko screenshot yadda aka canza mata launi. Ta ƙarfin masifa sai sun yi abin da ya kamata. Mu abin da muke so shine Sidra su dinga tunzura Pi Network su fito su yi abin da ya kamata. Ba ruwanmu da aƙidanci. Kawai Sidra mu taimakon da za su mana, su dinga tunzura su, su dinga tunzura su. Ba wai mu nan da kanun ba ne za mu tunzura junanmu, a'a, kotun na su Sidra su za su dinga tunzura su. Mu yanzu nan in ka zo ka zagi wani, wai ka ce bai kaza kaza, ka zo ka zage shi, wannan tsakanin mu mu da kai kake zagi, zagin tsakanin mu yake tsayawa. Su can ba ma su san kanai ba, ba ma su san kanai ba. Mu ne na aka hada fada, mu ne nan aka hada fada. Kai ka tsine wa Pi, wancan kuma ya fito ya yabi Pi, dan me zai yabi Pi? Wancan ya zagi Sidra, dan Sidra? Ni ban ma ji wanda yake zagi Sidra ba. To in mutum ya zagi Sidra, me sunan shi? Me sunan shi? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau muna update, yau muna yin mining ɗin Yahudawa, wannan kuma ya zo a ce maka tsarin addini kuma ka fita ka zage shi. To in ka zagi Sidra dan Allah ne, me kake nema? To me za a ce maka? Me za a ce maka in ka ce ka zagi Sidra? Me za a ce maka? Ya za wani biyan tafi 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 tafi, duk da nan ba an faɗa ba. Ya yi rubutu akan Sidra, wai yanzu akan haka za a yi kaza, za a yi kaza. Na ce a'a. Na ce to ni ba da ni ba. So da duk yadda za ka yi tunanin ni ka zo ka zagi Sidra, ni ba da ni ba, ba da ni ba. So da baya in yau misali in na fito na tsitsine wa Sidra, to na farko ba ku sani, na farko tukuna sai ma Allah ya tambaye ni me yasa. Saboda na farko ina yin Pi, ina yin Aza mining, dan me su? Duk da dai mu mun sha faɗa, duk wanda ya fito kuma duk wanda ya sani ni, sai dai project bai ba daidai ba. In dai ba daidai ba, yana zage, yana gaya mai, yana faɗa gaskiya. In dai ba daidai ba, wallahi sai na faɗa gaskiya. To amma duk da haka dai, falillahi hamdu, ni yau in fito Sidra baka isa ka zage shi ba. Ta yaya za ka iya ka zage shi in ya zo bai yi abin da ya ce zai yi ba? Tunan kana da bakin da za ka yi magana. Yawwa, kana da bakin da za ka yi magana, amma a yanzu ba ka da bakin da za ka zagi Sidra. A yanzu ba ka da wannan bakin, ba ka da wannan bakin. Yawa, wannan dai bakin ka zagi Sidra ba ka da shi. Allah, me yasa baka da shi? Duka kowane project yakan gina abinsa ɗaya bayan ɗaya. Yau in Sidra suka tafi mainnet cikin azumi ko ana dab da azumi, kai ka kaddara ma azumi ya wuce, duk da ma fata Mu fatan da muke yi su yi mainnet ɗinsu a ba da damar hada-hada a cikin azumi. Ni abin da nake so kenan, kuma nake fata. To ka kaddara misali, ba fata nake ba, ina nan tsayuwar, amma ka kaddara misali ba su yi ba, sai ya wuce nan, me naka na zagin su? Pi shekara nawa yayi? Shekara nawa yayi ba su tafi mainnet ɗin ba, duk da sun ce long time project. Naka ba wani wanda yake da bakin da zai zagi Sidra. Yawa, ba wani wanda kawai ni abin da nake faɗa kullum, kowane project yana zuwa da kalubalensa, kuma ba ruwanka ba kai ba zagin wani project, ka yabi wani, ka zagi wani. Duk saboda waɗanda suke yi duka 'yan adam ne, kowa zai iya yin kuskure. To in yi kuskure kuma ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ka gani yanzu misali na ga ƙalubale a cikin gwamnati da aka ta tattaunawa, wai ana ja Sidra suna ta ba Pi wanda ya buɗe ma yau, dan me za su dinga yin haka, kaza kaza, ya ai wannan bai dace ba, yanzu za su mana irin na Pi. To kuma yau wasu kuma su ma wanda suke kawo haka, ina ganin drama, wai wasu kuma su kuma suka fito suna ja, a ai ba irin na Pi ba ne su, ai da dalilan su. To su ma Pi da dalilan su ai. To wani abin za ka gan shi kawai tsakanin mu ake ta gwara kanmu kawai, mu sai dai mu ta gwara kanmu tsakanin mu kawai. Kowane project da dalilinsa. Yanzu ba gashi ba, yau sun yi wa waɗanda sun yi shekara 2 suna mining, wasu sun yi shekara 1, wasu sun yi kaza, yau suna ta ba Pi na account ɗinsu. Kuma daga shekaran jiya jiya ana ta wannan muhawara, ina ta kallo, ina ta bibiya, ina ta gani. Tun jiya na son yi lata kawai, na ji na cika bari yin shiru kawai, saboda wani abu man ka faɗa sai ya zama ƙalubale. Da haka lalle al'ummar ƙasa Hausa mu kula, mu san me ya kawo mu cikin wannan space ɗin, kuma su je su ta gasar su. Yawa, sai su ta gasar su, mu dai mu samu kuɗi. Eh, shine in Allah ya yarda. To Pi ko Sidra, fashewar Sidra, wato muna fatan daga zuwa azumi, daga yanzu zuwa azumi, eh, in Allah ta'ala ya yarda muna fata, amma wa mata sha'ulu ilayya sha rabbil alamin, kamar yadda nace in Allah ya so a taken laccan ma. Da haka Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu saboda mutuncin Annabi, dukkan wani abin ki Allah ya kare, Allah kuma ya daidaita tsakanin mu, duk wani abun fitina da hayaniya Allah ya saisaita, Allah ya koyi shedan a tsakanin mu saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanke zuciyar mu, duk wani wanda yake nema sai an yi tashin tashina, Allah ka wargaza aniyar shi. Wannan gida na sai kake five gobe da samfan da ƙasa mu kasance lafiya.